Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Malam Yusuf Muhammad, member ne, beneficiary, kuma wanda ya mori da wannan kasuwanci namu, wato La Buena Vida, kuma yana cikin wasu member kuma beneficiary na La Buena Vida. Yau za mu yi magana ne akan tsari kuma skill na uku wanda ake kira presentation a Hausance, gabatarwa. Wannan gabatar da sako, gabatar da tsarinmu da kasuwancinmu, kuma ni da Malam Aminu Yardanci daga SA, kuma ni daga Team AJ muke shirya wannan bayani. Namu farko za mu yi magana akan gabatar da kasuwanci, yaya za ka gabatar da wannan business namu, wato kasuwanci namu. Zan bayani ne akan abubuwa guda biyar. Farko, introduction, me ma'anar gabatarwa. Na biyu, tips for presentation, yaya ake, kuma wasu abubuwa me ya kamata ce in dai saka sama kyakkyawa kuma kurarre mai gabatarwa, wani abubuwa ya kamata ce ka dawo ka jawo hankalinka a kai, wanda ya kamata ka sani. Kuma basic component of presentation, gabatarwa, me abin da ya ƙunshi a cikinsa, wasu abubuwa me ya ƙunshi a cikin wannan gabatarwa saka sani. Na uku shine category of presentation, kuma wannan ana nufi shine a gabatarwa gida nawa aka raba shi. Kuma na biyar shine quality of a good presenter. Idan saka san na kwararre mai gabatarwa, me halaye wanda ya kamata a ce ka sani, wanda kuma in ka yi amfani da shi zai mai da kai a kwararre mai gabatarwa. Fata kuna gane. To yanzu za mu yi magana akan me ma'anar gabatarwa. Me abin da muke nufi shine farko, a general yadda aka sani, gabatarwa shine ka yi bayani akan wani kaya ko wani ilimi ko wani aiki, yadda ka gabatarwa wasu kuma su fahimta, shine abin da ake nufi da gabatarwa. Amma a kasuwancinmu abin da muke nufi shine yaya saka gabatar da wannan kasuwancinmu ga prospect, wato wanda yake so ka gayyace su zuwa wannan business, ta hanyar amfani da tsare-tsare namu with tools, ko kuma yadda za ka yi masu su attending some sort of event, wato yadda za ka jawo su su halarta wasu taro inda za su fahimta tsari kuma kasuwancin. Kuma wannan gabatarwa, wato presentation, yana cikin ilimi mai mahimmanci wanda yake da matuƙar amfani in dai kana so ka samu nasara wannan business. Yana da kyau a ce kana da ilimin wannan gabatarwa, saboda akwai bayanin da aka yi, akwai wani kalmar da aka fi amfani da shi, shine "person holding the marker makes much more of money", wato mai gabatarwa, wanda yake da ilimin gabatarwa wannan kasuwancin mu, su ne sun fi samun arziki kuma samun nasara a cikin wannan business. Wato abin da ake so ka gani a nan shine in kana so ka samu nasara a wannan business, yana da kyau a ce ka kai mai gabatarwa ne kuma ka san yaya ake gabatar da wannan kasuwanci, saboda wani mai gabatarwa shi ne ya fi samun nasara a wannan business. Wato in kana so ka samu nasara, ka zama mai gabatarwa ƙwararre. Tips na presentation, wasu abubuwa guda uku ne wanda ya kamata ka jawo hankalinka a kai kuma ka mai hankali a kai in dai kana so ka zama mai ƙwararre mai gabatarwa. Farko, confidence, wato abun ka zama mai kwarin gwiwa, kuma wannan yana da kashi 50. Na biyu shine dressing, kuma yana da kashi 30. Kuma ko na uku shine content, wato mai saka gaya masu, kuma shi wannan 20 ne sannan sa. Confidence shine abun at least kana kai ƙoƙari kana kai mai kwarin gwiwa ne, wanda yake yi mai bayani shi ma sai san cewa kai ma kana da wani confidence kuma kana da wani gwiwa akan wannan. Haka zai jawo hankalinsa akai kuma zai san cewa tabbas wani abu da gaske ne. Na uku, na biyu shine dressing. Bai sai yiwu ba kana yi wa mutum bayani cewa zai samu miliyoyi, zai samu miliyan 1, zai samu 500,000, kai ya ganka a firgice.
ya ganka a wani yanayi, ai bai sai ba yadda kai ba ka fito da mutane, yadda ka fito a mutane suka ganka ka fito da kyau, sai me kuma za su gane cewa tabbas abin da yake fada ya nuna a cikin ka. Na uku shine content. Ka tabbatar kana da ilimi sosai yadda za a gaya musu, saboda ne in baka da ilimi ba, ko kana da kyau ko kana da confidence, in baka ba su ilimi da ya kamata ba, za su dan yadda, amma bai sai bi ci kamar kana da ilimi sosai akan abin da sa gaya musu. Saboda haka yana da kyau duk mai gabatar da kasuwancin su riƙe wannan abun sosai. So basic component of presentation, wannan abun shine abun da gabatarwa ya ƙunshi a ciki. Kuma abu na uku, da farko story, labarinka. Na biyu shine standard opportunity plan da zai shi ana kira OPP. Wato wannan shine ilimin tsare-tsare yadda mutane su samu arziki kuma su yi business su samu kuɗi. Dole ka yi masu bayanin wannan. Na uku shine keynote kuma inspirational notes. Wannan shine bayanin da saka wayar da kai masu, ka wayar masu da kai akan cewa su gane bambanci tsarin da suke da kuma da wannan tsari, yanayin rayuwarsu da da rayuwarsu yanzu, yanayin kasuwanci da suka yi da da kasuwanci da suka nuna masu yanzu. A haka za su gane bambanci kuma sai jawo hankalinsu su yi abin da ya kamata kuma su shiga. To me bayanin ka story? Aka ce mai the powerful weapon, wato makami ne wanda yake da matuƙar amfani, wanda yake da matuƙar daraja, kuma yana da ƙarfi sosai a kan jawo mutane idan kana so ka gabatar wannan business. Idan ka yi amfani da story ɗinka, za su aka ji hankalin su kuma su yi abin da ya kamata. The magic happen in conversation. Wannan business ɗinmu, nasararsa yana faruwa ne yanayin mu'amalanka kuma magana da mutane. Your business is life. Ka san wannan business kama abu ne mai rai kuma, and the best way to keep it moving, yaya sa ka taimaka kuma yaya sa ka sa wannan business yana tafiya yadda ya kamata, is in the conversation, yana cikin yanayinka kuma yanayin magana mu'amalanka da mutane. And it is best through your story. Kuma wannan mu'amalanka da mutane, maganar da mutane yana da kyau, zai ji hankalin mutane in dai ka biya ta hanyar labarinka. To labarinka da saka ba da, me ya ƙunshi a cikin labarinka? Abubuwa guda huɗu ne, component of effective story. Labari mai daraja yana ƙunshi abubuwa da wanda ya kamata ka sani. Farko, background, your background, me asalinka. Na biyu shine what did you like about it, what did you not like about it? Me abin da baka sani, me abin da baka so a asalinka wanda yake so ka canja. Na biyu shine how la na uku shine how La Buena Vida came to your rescue. Yaya wannan tsarinmu, ya wannan kasuwancin mu La Buena Vida ya taimaka maka, ya fito da kai daga asalinka wanda baka so kuma ya kawo ka inda yake so, wannan saka nuna musu. Kuma how you feel about the future now. To tunda ka shiga La Buena Vida, me rayuwanka kuma yaya yake ganin rayuwanka zuwa gaba, kuma ya wani nasara wanda yake an go zuwa gaba. Wannan shi ne abin da in dai saka yi bayani, saka yi labarinka, yana da kyau a ce wannan abubuwa guda uku yana ciki. In doing so, in yin ba da labarinka, you are building a rapport with your prospects. Kana kulla mu'amala ne babba da wanda yake gabatar musu wannan kasuwanci naka. And you are making him understand to understand three points. Kuma kana jawo hankalin su su san abubuwa nan guda uku. Farko, this looks simple. Su da kansu sun ga cewa kana da matsala, asalin ka ba kyau, amma saboda kana neman mafita kuma La Buena ya taimaka maka, su ma su gan cewa a sai abun ne ba mai wuya ba ne, ne ma zai iya. Kuma su ma su gan I think it will work. Sai su gan cewa tabbas da wannan mummunan bayaninka, yadda ka sha wuya, yadda rayuwarka yake ba daɗi, har ka samu mafita da La Buena Vida, nema gaskiya san ga wani abun kamar zai iya yi, kamar wani abun zai yi, kuma su ma za su fara yarda. Na uku shine I think I can do it. Su ma za su fara yarda cewa tabbas zai iya wannan abun, saboda ne wannan bayanin labarin da ka bara musu. Saboda gaya maka, Wannan bayanin ka yana da matuƙar amfani, saboda duk wanda yake duniya, kowa yana da matsala. Ko mai kuɗi ne, akwai wasu abubuwa wanda suna fuskanta. Kowa yana da wani asali wanda ba shi da kyau, kuma ka ji kowa yana neman opportunity, kowa yana neman taimako wata hanya ko wani hanya, suna neman taimako. To yanayin da ka gaya musu wannan labarin ka kuma zai jawo hankalin su, kuma za su yi abin da kamata. Siyasa kuma su ma za su san wannan abubuwa guda uku wanda ya gaya maka yanzu, kuma mai sai jawo hankalin su shiga wannan business ɗinka. Note, it takes some time to create a story and start telling it every chance you get it. Labarin ka kaji yana doka lokaci kafin ka hada shi, ba wai kawai shi wanka business a take hada, a'a, yana doka lokaci sannan ka hada shi, sannan ka sai da zaka yi amfani da shi. To yanzu za mu yi magana kan mai category of presentation. Section an raba shi gida uku, ya saka yi. Farko akwai yanayin da gabatarwa, an raba shi gida biyu. Akwai yanayin da zaka gabatar da wannan kasuwanci namu ga your prospect, with your prospect. In dai wannan prospect mutanen ka ne, akwai yadda zaka yi. A nan kai ne za ka hada su, you connect them with the information, za ka hada su ne da ilimi da wanda zai ba su wannan ilimi, wannan business ɗin. Amma na biyu shine on other prospect. Amma idan wannan da yake so ya shiga wannan business, in dai ba prospect ɗinka ba ne, in dai na wani ne, a nan kai ne saka ba da information, bayin bayani akai. With your prospects, in dai prospect ɗinka ne, here you are not a fact giver. A nan ba a fi so a ce kai ne kai bayani business daga farko zuwa ƙarshe dalla dalla, a'a. A nan you tell your story and you connect them to the information. Muna gani za ka ba da labarinka, kuma me sai ka hada su da wanda zai yi musu bayani, cikakken bayani a cikin wannan kasuwanci da mu, ko kuma ka yi amfani da tsare-tsare ko tools ko video ko wani abun, ko ka hada su da mai upline ɗinka, ko kuma ka gayyato su zuwa event, taro, kuma ka yi, ko kuma ka yi three-way call, wato ka kira leader ka kuma ka hada shi da shi a wayan. A nan ba a ce maka wai ka yi wa mutum bayani kanka, prospect ɗinka ba shi da, amma an fi so saboda idan wannan prospect ya zo ya ji bayani daga wani gurin, ba gurin ka ba ne, idan ma ya san ka, sai ya fi gane kuma sai ya fi yadda da wuri. To kuma you tell your story a nan, kuma you give the third party. Za ka ba da iliminka, za ka ba da sorry, za ka ba da bayaninka, kuma me sai ka yi amfani da third party. Shi ne mai kamar ka hada shi da upline, ko kuma ka yi su zuwa event ko taro, kuma ka yi three-way call, ka kira leader ka hada shi da shi, ko kuma ka yi amfani da video. So now, in the prospect wasu ne ba, to a nan here you are a third party. A nan kuma you are a fact giver. A nan kai ne za ka yi bayani, saboda me dama ba prospect ɗinka ba ne, kuma sai fi yadda da ke, saboda ba kai ne ka gayyato shi ba. Kuma a nan za ka taimaka wa ɗan team ɗinka. Shi yasa aka gaya maka cewa in kana so ka samu nasara, dole ka zama mai gabatarwa. Kuma a nan shi ne ɗan team ɗinka za su fi yadda da kai, kuma su samu nasara, kuma su samu ci gaba. A nan kai ne sai ka bashi ilimi, ka bashi bayani wanda ba kusa ɗinka ba ne. You tell your story, give the opportunity, presentation, training and inspirational notes to get them connected. A nan za ka ba da bayani da kai ma, kuma sai ka ba da bayanin ilimi wannan tsari ya za su samu nasara, kuma ya samu za su gina rayuwarsu, kuma su samu arziki da wannan business. Ko me ka ba su shawarwari, kuma ka ba su wasu training, inspirational training wanda ta ji hankalin su, su gane bambanci da abin da suka yi da abin da za su shiga, kuma su gan abin da suka yi da idan su yi wannan sai ya taimaka masu, ya canja masu rayuwa ga abin da suka so. To now, quality of what? Of a good presenter. A nan in kana so ka zama ƙwararre mai gabatarwa, waɗannan abubuwa guda wajen bakwai ya kamata ka dawo da hankalinka kuma ka jawo hankalinka a kai. Farko, time management. Dole in kana so ka zama kwararre mai gabatarwa, dole ka yi amfani da kada ka ja lokaci da yawa, saboda mutane za su takura. A nan wanda ya kamata ya yi, ka ga cewa ya tafi ka gama, saboda mai ka ja lokaci da yawa. Aka ce maka awa ɗaya, ka yi ƙoƙari ka gama da wuri, saboda a nan wanda yake da busy, wanda yake da uzuri, za ka gama da su da wuri, kuma me za su yi abin da kamata ka fita. Amma ka ja lokaci ba daidai ba ne. Na biyu shine be prepared. Dole ka shirya. Ba a ce maka wai kawai an ce maka kai saka gabatar da taron mu, kai saka gabatar da wannan kasuwanci, baka shirya ba. Dama ko ba a kasuwanci na ba ne, tun wani abin da za ka yi Ba ka shirya sai ba, ai ba wani nasara da zaka samu. To a nan in kana so ka zama mai gabatarwa, dole mai kwararre, dole ka shirya sosai. Dole kuma me ka yi ƙoƙari ka shirya, ka haɗa abubuwa da saka haɗa yadda wanda yake mai bayani sai san cewa tabbas ka san da abin da yake faɗa kuma gaskiya yake faɗa. Na uku shine mai know your audience. Dole ka san wanda yake musu magana, wanda yake gabatar da wannan business. Dole ka san wannan wasu ne, waye ne. A nan suka san me suka yi musu magana, kuma yaya suka san matsalan su, kuma yaya suka yi musu magana kan yadda business zai taimaka musu. Kamar me ba yadda suka yi wa mutum magana, likita da 'yan kasuwa, a'a, kowa buƙatar su daban-daban, ko 'yan makaranta da kafinta, ai daban-daban, kowa da abin da yake buƙata. A hana aka zaka san yadda zaka bi musu da magana, kuma ka nuna masu abin da sai samu za su samu, kuma yadda za su mora da wannan business, kuma yadda business zai taimaka masu. A nan kuma saka ji hankalin su, kuma za su yi abin da ya kamata saboda me ka san su. Na huɗu shine conquer your fear, ka cire magana tsoro. Dama a rayuwa, duk sanda ka samu tsoro a rayuwarka, ai mutum ya samu matsala, saboda wanda bai gwada ba ai bai sai dace ba. In dai ka sa tsoro a rayuwarka, ai ba ka samu nasara ba. Dole ka cire tsoro a matsayinka mai gabatarwa, dole ka cire tsoro, saboda yanayin da tsoro ya nuna jikinka, wanda yake gabatar da magana, kana gabatar musu, to su ma za su gane cewa wannan hasalin ba gaskiya ke ba ba. Saboda haka ka sama mai wanda ba shi da tsoro. Kuma engage with your prospects, audience, sorry, wanda yake masu magana da su, ka jawo hankalin su, kuma me ka san yadda saka tafi da su a yanayin magana, kuma a yanayin gabatar da wannan kasuwanci. Ba wai kawai ka saya a gaban mutane kana ta magana, a'a, kawai kuma suna kallon ka. Ka sai da suka ji hankalin su, kana yi musu tambaya suna ba da ansa, yadda za su tafi, kuma ka gane cewa su ma suna gane, ka tabbatar su ma suna gane. A yadda zaka san yadda suna gane shi ne in dai ka tafi da su kana yi musu tambaya kuma su ma suna magana. Ba wai kawai kai ne ka sa a gaban su kana ta magana. Dole ka ba su dama su yi engaging, ka dan jawo su suna magana, kuma kai ma sa tabbacewa tabbas suna ganewa. Na uku shine think positively. Ka zama mai tunani, kyakkyawa tunani akan mutane, saboda wannan bisa zai mu ba a wai wannan ba zai yi ba, wannan ka suna da mutane kawai da ganin su ce wannan ai ba zai yi ba. A'a, saboda dama wannan kasuwancin mu, duk sanda ka nuna wannan ai ba zai yi ba, baka san wanda zai yada ka da shi ba. A kasuwancin mu kowa ka bashi, ka tashi ka yi ƙoƙari ka yi ka sama mai kyakkyawa lissafi da tunani akan mutane, saboda wanda yake renawa zai yi haɗa ka da wanda baka taɓa tunani, kuma shi ne taimaka maka a bisa ɗinka. Saboda haka idan kana da mutane, suna da mutane, kar ka zama mai mummunan lissafi a kansu, ka zama mai kyakkyawan lissafi, tunani akan, saboda ne ko kana tunanin cewa ba za su iya ba, zai iya yi. Kuma shi din ma ko bai yi ba, yana da dama, baka san wanda zai harka da shi ba, kuma daga baya ya yi, kuma ya baka wanda zai taimaka maka, kuma mai business ɗinka ya tafi da ya kamata, kuma shi baka taimaka mai. Amma daga a ce kaga mutum kawai wannan ai ka fara da negativity, kana fara da mummunar cewa ai wannan ba su yi, ai ba shi da kuɗi. A'a, ana so a ce duk mutum da ka gani ka san cewa ko bai zai yi ba, zai iya hada ka da mutane haka taimaka mai, kuma kai ma za ka samu nasara a fuska. Na uku shine mai na ƙarshe shine ƙoƙari ka zama mai wanda ya yi magana sosai, ka yi magana da mutane da kamar kana jin yunwa. A'a, ka yi magana, ka buɗe baki, mutane su gan cewa da kana magana kuma suna ji. A haka wanda yake magana da su za su gane, kuma za su fahimta, kuma za su ji abin da yake faɗa musu. Wato ka zama vocal, ka buɗe baki sosai su ji abin da yake faɗa. To in summary, akan bayani yadda saka sama ka dinga yadda saka gabatar da kasuwancin mu. Farko, when presenting, in dai kana gabatar da wannan kasuwanci da mu, you are the messenger, kai kawai mai gabatarwa ne. You are not the message, ba kai ne saƙon ba. A nan abin da aka so ka gane a nan shine ka dinga yi wa mutane magana. Get yourself out of the way and use the third party tools. Ka dinga yi wa mutane magana kan Daga kanka kawai, a'a, ka nuna mutane cewa wannan tsari ka dora daraja akan system, wato La Buena Vida. Kuma ba wai suka ce da kai ne kaka yi masu kaza, kaka yi masu, a'a, ka yi amfani da tools, kuma kaka nuna cewa kai ne, saboda yanayin magana cewa kai ne kaka yi kaza, kai ne, a'a, ka nuna cewa tsarin La Buena Vida, ka bawa ƙungiya maimanci, tsarinmu maimanci, tools ɗinmu maimanci. Shine idan mutum sai shiga, ka nuna mai cewa wannan tsarinmu shine idan ka bi saka samu nasara, ba wai saka ce kai kai ne, kai ne, kai ne, a'a. Saboda haka sai gan cewa gaskiya ko hanya sai fara wani shakku, amma in ka haɗa shi da abubuwa da yawa, sai gan cewa sai kara ka samu confidence. Saboda haka kai kawai gabatar, amma ka jawo hankalinsa cewa wannan tsarinmu shi ne zai taimaka mai, ba wai kai da zaka taimaka mai ba, don ya bi tsarinmu. Wato ka ba ƙungiya daraja, ko me ka yi amfani third party wanda sai ya fi yadda a ce kai ne kai komi komi, a'a. Idan suka ji bayani daga wurin wasu, ko ka yi amfani da wani third party wanda ba daga gurin ka kawai ba, zai create wasu kurin giwa zuciyarsu, kuma za su fi yadda sosai. Learn to tell your story in any way that will learn to tell your story in a way that will make your prospects curious to end to hear more. Abin da ake nufi a nan shi ne ka yi ƙoƙari ka kirkiro labarinka yadda idan ka bari labarinka, mutane ka sa su, mutanen da yake so ka gaba ka jayo su su ka sa su bi mai sa su fi so su ji daga gurinka sosai. Abin da aka nufi a nan shi ne idan ka yi ba da labarinka sosai, saka ga wanda ya ji daga farko, sai daga farko suka fara labarinka, na ga mutum sai ya saya su a ƙarshe saboda yanayin da ka ba da labarinka, kuma wannan sai ja hankalinsa, ko yana sauri na ga mutum ya saya, kuma zai fi so a ce ka ba shi cikakken bayani akan wannan business. Misali, a cikin team dina, a ranar da na yi presentation, na gabatar da wannan sa'a, akwai wanda ya biya. Daga baya da aka gama, ya so ya same shi: "Malam, ka san ba wai na biya saboda wani bayanin ba, ba wai na biya saboda wani abun da wani kasu, a'a, na ba da kuɗin na saboda bayanin labarin ka, yadda ka dan ji wani abubuwa ba daɗi, kuma gashi yadda wannan La Buena Vida ya canja rayuwarka. Saboda haka shi yasa na biya." Kaga irin wannan mutane, kai ma saka samun mutane da yawa wanda idan ka ba da bayanin ka, su ma za su gane cewa ah, kamar ni da ni yake ko da muka, kuma haka za su gamsu, kuma za su ji, kuma za su yi mai da hankalin su, kuma su yi abin da ya kamata, ko me za su saya su ji ka har su ƙarshe, kuma su shiga sannan ka. When it comes to the presentation in front of people, in front of group of people, preparation is the key. Inda an zo gabatar da kasuwanci mu akan wannan kasuwanci namu a gaban mutane, preparation is the key. Sila samu nasararka, prepare, shirye-shiryenka yana da matuƙar amfani. Wato kafin ka tashi ma saka je gaban mutane, ka tabbatar cewa ka shirya sosai, saboda hanya ne wanda abu ne mai matuƙar daraja wanda zai taimaka maka ka samu nasara a hanya, a yanayin gabatar da bisa zuwa mutane. Because when you are prepared, it is fun. Mutane za su fi ji daɗi, za su fi gamsuwa, kuma za su gane saƙon da yake isa masu idan ka sama, idan ka shirya sosai, kuma sun tabbas wannan abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma kai ma ka sani, kuma kai ma abin da yake faɗa kana aiki da shi, kuma wannan abin gaskiya ne. Haka sai su gamsu da wannan abin da yake gaya musu. To, a nan muka so ƙarshe wannan bayaninmu akan me? Akan yadda yaya saka gabatar da wannan kasuwancin mu zuwa ga wanda yake suka jawo su zuwa wannan business, wato prospect, a Hausa, a Turanci presentation. A nan abubuwan guda uku ne: ka san da za ka kirkiro bayanin sosai ya ji hankalin mutane, yadda kasuwan nan ya taimaka maka, yadda rayuwarka yake da. Na biyu, ka san yadda za ka yi bayani kasuwancin, yaya conversion plan yake. Na uku shine ka jawo hankalin su sosai, ka ba su ilimi yadda rayuwarsu yake da, yadda abubuwa yake da, yadda abubuwa ya canza yanzu. A haka sa ga mutane sun gamsu da bayanin ka, kuma su su yadda da gabatarwa naka, kuma haka saka taimaka a kanka, haka kuma 'yan team mutanenka za su yarda da kai, kuma za su fi kawo mutane zuwa gurinka, saboda su san cewa in mutane suke so gurinka za su samu nasara, saboda ne ka zama ƙwararre mai gabatarwa. To, na gode ƙwarai. Sunana Malam Yusuf Muhammad daga Team AJ, kuma na gode sosai. Wannan shine muke so zai ƙarshe wannan bayanin mu akan presentation. To, na gode. Ma'assalam.